Ala ayyi halin, akwai tafsili a tsakanin a wannan bayanin, ba akan haka ake barin shi ba. Tarahum ruk'an sujjada, daga cikin siffofin sahaban nan zaka gansu masu yawan ruku'u da sujada. Wato ana siffanta sallah kenan. Mutane ne masu sallah, sun aje salloli biyar a wurinsu, suna ma yin nafilfili. Ai mun ji siffofinsu, ko ran juma suka je masallaci sallah suke yi ma badalahum, kamar yadda ya zo a hadisi, gwargwadon ikon abin da suka samu. A nan ba a mai kaidi ba, kai ta nafila har zuwan liman, nan ba a mai kaidi ba, kai ta yi, kai ta yi gwargwadon yadda Allah ya baka iko. Raka'a biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, har lokacin da liman ya zo sai ka yanke. Ka karanta Suratul Kahfi, lokaci ne da ake son ganawa ga Allah, ganawa da Allah. Don haka wannan shine abin da salaf suka yi, daga cikin siffofinsu ne wannan abun. Ila akhir Suratul Fatihi hazihi fi sahaba, dukkan wannan bayanin ya sauka ne akan sha'anin sahabban Annabi, Allah ya kara musu yadda. Insha Allah nan za mu tsaya, sai mu tashi wa qala ta'ala insha Allah. To nan za mu tashi mu kira sallah mai sallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.